Ginin ƙasa al'ada ce ko kuma tsohuwar ilimi? So a bisa binciken da na yi, na gano ginin ƙasa tsohuwar ilimi ce. Da farko dai sunana Injiniya Ɗan Zaria, injiniyan tsari, ma'ana injiniyan harkar gine-gine. A kwanaki kaɗan da ya wuce na yi bincike game da ginin ƙasa da ake yi a matsayin shin al'ada ce ko kuma tsohuwar ilimi. Bincike na nuna min cewa gini na ƙasa da ake yi tsohuwar ilimi ce, ba wai al'ada ba, saboda idan ana taɗin ginin ƙasa, ana taɗin gine-gine ne wanda akwai su a ƙasashe daban-daban, wanda ba iya al'adan Hausa bane aka yi harkan ginin ƙasa. So cikin bincike na, na je na haɗu da wazirin maginan Zazzau da ke lardin Zaria. A nan bincike na, bayan ga tambayoyi da na mai, na tabbatar da cewa ai tsohuwar ilimi ce. Ga abin da na samu a cikin binciken: na gane cewa idan za a fara gini na ƙasa, ba kamar yadda ake na bulo na zamani wanda sai an ɗan haƙa foundation sannan a birna bulo sannan a fara gini. A'a, ginin ƙasa kawai idan an samu ƙasa mai kyau aka share wurin, kawai daga nan za a ɗaura bulo a ci gaba da tafiya. Sannan idan an je linta, a matsayin ginin da muke na zamani da sai an sa kankara, an sa rodi kafin a ɗaura bulo a sama ya ci gaba da tafiya, shi ginin ƙasa ba haka ake ba. Ana sa wasu itace wanda akan kira su da azara, akan jera su. Idan an jera su aka yaɓa ƙasa, sai a ci gaba da sa bulo a ci gaba a tafi. Sannan idan aka yi rufi, shi abin da ake yi shine akan samu azara ne sai a jejjera su. In an jejjera su sai a yaɓa, sai wurin ya zama kamar sauro kenan, ba wai fale-fale akan sa ba asalin tarihin shi. Sannan wannan gini, abin da ya ɗaure min kai da har ya sa sai na bincike a kai shine idan za a yi bene, ya suke yi ba kankara ba rodi kuma a yi ɗakin ya zauna? Da na bincika na tambaya, aka ce azara ake jerawa. Idan an kai level ɗin ɗakin ɗin, sai a jera azara kai by kai, za a jejjera su duk tsayin wurin, sannan an zo sai a yaɓa ƙasa. Sannan na gano cewa suna da wani abu da ake kira ƙafa. Shi ƙafa ba wani abu bane illa abin da muke kira beam, abin da ke supporting ɗakin, horizontal support ne ake kiran shi a turance. Suna da abu da ake kira kafa. Sannan kuma baya ga haka, akwai inda suke yin zane da gin da yambun kasan ya bada architecture mai kyau, wanda a tsoffin labari za ga gidan masarauta, ka ga zane da ake da dai sauransu. So wannan shine sakamakon binciken da na yi game da ginin ƙasa, wato wanda ake kira da turanci mud architecture.